Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 19. Haka aka watse taron da addu'a. Inna kuwa suna tashi ta ja hannun Minar suka nufi fat ɗinsu na musamman. Shi ko Janaral da su Ramadan ɗakin Aminsu suka zauna suna ɗan fira. Ami ta sa Raihana ta kawo masa abinci, sannan ta haɗa nasu na su Inna ta kai musu. A falo ta sami su Minal na kwance, Inna na tasa ta a gaba tana cewa, "Na tambaye ki me ke damun ki, kin ki faɗa min, sannan kin zo kin kwanta kina tarawar sanyi, ga fuskar ki duk a kumbure, ki tashi mu je ɗaki, kin ce ke a'a." Amina shiga ta zauna gefen ta cikin kula ta ce, "Badi, tashi ki zauna." Kai ta juya cikin rumtse ido don gaba ɗaya raunukan sun yi tsami tunda ko paracetamol bata sha ba. Ba ta son yi wa Ami musu ne yasa ta miƙe da ƙyar ta zauna a kaikaice, sai kuma hawaye shar shar. Ajiyar zuciya Ami ta sauke cikin fahimtar yar ɗan uwan nata ta ce, "Bodi, me ke damun ki? Ki gaya min." Sai kawai ta fara kuka cikin sanyi ta ce, "Ami, babu komai fa." Shiru Amince tare da kamo hannunta ta miƙe cikin kula ta ce, "Mu je cikin ɗaki." To, ta ce tare da tafiya a hankali tana ɗingishi. Ami kam da Inna shiru kawai suka yi don sun gano da wata 'yar matsalar. Suna shiga bedroom ɗin, shi ko Janar ya shigo falo. Ya shigo falon Inna don ya ga shiru, Ami bata koma ba. Tsoro yake jikar su ritsa Minal ta gaya musu wani abu. Inna ya kalla cikin tsuke fuska ya ce, "Inna, Minal fa?" Ido ta tsira mashi cikin tuhuma ta ce, "Ba ta da lafiya, kuma ta ce bacci take ji. Yanzu ta shiga ita da amminka." Yana jin hakan ya koma gefe ya zauna yana latsa phone ɗinsa. Ita ko Ami suna shiga bedroom ɗin. Toilet ta wuce, ruwan ɗumi ta haɗa, sannan ta fito ta ce, "Bodi, shiga ki wanka, za ki ji dama dama." To, ta ce mata sannan ta shige. Tana shiga ta samu ruwan ɗumin ta gasa kanta da kyau. Don ko da asuba da Hamman ta gasa ta, ta ɗan ji sauƙi, sai kuma da ta daɗe a zaunan ne ta ji zafin ya dawo. Wanka ta sannan ta ƙara amfani da ruwan zafin. Tana fitowa ta samu Amin ta kawo mata abinci tamkar mai jego. Ta sa ta ci abincin da gasasshen naman da ta yi mata mai roma-romo, sannan ta haɗa mata ti mai kauri ta sha, ta kuma bata magungunan da ta sa Ramadan ya sayo. Sannan ta kalle ta cikin kula ta ce, "To, kwanta ki baccinki." To, ta ce tare da kwanciyar. Amin na fita, Janar ya miƙe ya nufi cikin ɗakin Inna. Tana biye da shi a baya. Suna shiga Aliyu ya zauna gefenta cikin tausayawa ya ce, "I love you so much, very very much, sweetheart. Sannu ko Minali na, Allah ya miki albarka. Allah ya faranta miki kamar yadda kika faranta min. Amin ya Allah hammana." Cikin raɗa ya ce, "Allah ya sa biki gaya masa abin da ne miki ba." Cikin kunya ta ce, "Ban gaya masa ba hammana. Kuma har abada babu wanda zan gaya wa, don wannan sirrinmu ne ni da kai kawai, babu mai ji." Murmushi cikin satar kallon Inna, ganin hankalinta baya gare su yasa yayi sauri ya sumbaci goshinta tare da cewa, "A hubbiki ya habibati." Murmushi suka yi su duka. Sai Inna kuma ta matso gaban Minal ɗin riƙe da yar ƙaramar ƙwarya tare da haɗi na musamman, haɗin fulanin gyambu membila, cikin kula ta ce, "Karɓi ki shanye." Babu masu ta karɓa ta zuƙe shi, sannan ta fara lumshe ido alamun baccin. Hakan ya sa Janaral shafa kanta tare da ja mata blanket suka fita shi da Innar. Ko da dare ya yi firminal ta ƙi fitowa su koma gida, dole ya haƙura ya tafi. Washe gari kuwa a ranar aka ɗaura auren Kaftin Sani da Nafisat, Dr. Jabir da Raihana. Inna kuwa da Minal sun samu mafakar ƙin Minal ta koma jaji. Inna kuma sai faman tsima jikar take yi. Gashi duk haɗin da za a bawa amare sai an bata. Gaba ɗaya sun hana Janaral ganin matarsa. Gashi yanzu ko da yaushe cikin begenta yake. An yi biki an gama, duk baƙin sun watse. Yau kwana 6 kenan Aliyu bai samu ya ji ɗumin matar tasa ba. Yanzu misalin ƙarfe 8 na dare ya fito babban falon nasu. Gaba ɗaya suna falo sai Minal da bai gani ba. Bayan ya gaida iyayensa cikin sunkuyar da kai ya ce, "Ina ina Minal?" Murmushi tai ganin yadda ya tsuke fuska ta ce, "Tana wanka." Shiru ya kamar bai ji ta ba, a ransa kuwa hamdala yayi. Can dai ya ga hankalinsu baya kansa, sai ya nurnur ya zalle. Kai tsaye cikin ɗakin ya shige yana kira, "Minal, Habibati, sweetheart." Shiru tai tana toshe bakinta don dariya ke son kwabce mata. Shi ko ƙofar ya turo a hankali. Ita ko idan ta alimshe jin karar ƙofar ne ta buɗe ido. Ganin shi ne yasa ta yi sauri ta baya jikin gini ta jingina. Shi ko cikin wani irin shauki ya matso ta tare da tura ta jikin ginin cikin rawar jiki. Tsaunuka da rugugi a matsayinsu na 'yan ƙasa su ma a ba su kulawa. Allah ya isar mana kan abin da ba za mu iya wa kanmu ba.
Ƙirjin shi ya manna da nata cikin lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. Rungume ta a jikinsa yana shafa gadon bayanta tare da yi mata tafiyar tsutsa yana mai shinshina wuyanta. Ido ta lumshe a hankali don wani irin kunya da ta ji ya rufe ta gaba ɗaya. Ji take kamar ta nutse cikin ƙasa. Zamewa ta rinƙa yi a hankali har ta tsugunna a ƙasa, ta kife ƙirjinta a cinyoyinta. Tafin hannunta kuma ta rufe fuskarta. Shi ma biyo ta ƙasan ya tsugunna yana fuskantar ta, har cikin ran shi yake jin ƙaunarta na ratsa sa. Haka nan kuma yake jin kunyarta na burge sa, dan tabbas ita kunya ado ce ga ɗiya mace. Matsota ya murya can ƙasa ya ce, "Minal, ki tausaya wa hammanki mana. Wallahi na gaza samun sukuni a rayuwata. A cikin kwanakin nan da kika yi nesa da ni, ba na iya bacci cikin nutsuwa. A cikin bacci na ko a ido biyu, ke nake gani da marari. Minal, ni fa mijinki ne. Me yasa kike son yin nesa da ni?" Shiru tai, sai ƙara sun koyar da kai tai tana ƙara matse jikinta. Ido ya tsira mata tare da yin murmushi a hankali. Ya sa hannunsa tsakankanin cinyarta da ƙirjinta. Ido ya lumshe da sauri tare da sauke ajiyar zuciya. Ita ma idon ta lumshe da ƙarfi tare da ɗan zaro ido waje kan jin yadda gaba ɗaya ya cusa hannayensa kan ƙirjinta. Yana mata wani irin salo mai tafiya da hankali. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki, ya sakar mata wata iriyar muguwar kasala. Sai numfashi take fiddawa da sauri-sauri. Murya na rawa ta ce, "Hamma Aliyu." Matsota ya kuma yi tare da miƙewa da ita, ya jingina ta jikin gini. Towel ɗin ya jawo a hankali ya ɗaura mata shi a ƙugunta, sannan ya jiyo ta ƙirjinsa ya manna a bayanta. Kan shi ya ɗan sokuyar ya cusa cikin kafaɗarta, hannayen shi kuwa ƙirjinta ya zagayo da su cikin kasala ya ce, "Na'am Minalan Hamma Aliyu, me ke faruwa ne?" Shiru tai tana sauke numfashi, shi kuwa gaba ɗaya ya susuce, yana neman susuta ta, kaf shi ya manta a gidansu Abba suke. Ya mance cewa a toilet suke, bare ya tuna a fat ɗin inna suke. Bare da ya samu itan ma ta narke mishi a jikinsa, sai faman makale shi take tana shafa sajensa tare da rungume shi. Sai na ko ana watsewa firarta, ta shigo fat ɗin nata kai tsaye. Bedroom ta shige cikin yin miƙa alamun bacci. Ta haɗa wa Minal haɗin da ta saba haɗa mata. Tana gama haɗawa ta jiyo kan gadon. Ido ta mutsitsige ganin Minal ɗin ba ta kan gadon. Cikin mamaki ta ce, "To ina take?" Sai kuma ta fara kiranta cikin ɗaga murya. Tana, "Body, body, kai body, ina kike ne?" Ita kuwa Minal a cikin toilet ɗin cikin sanyi ta sa hannu tana manna wa General bel ɗin shi da ya fara kuncewa. Cikin sanyin ta ce, "Ka yi haƙuri Hamma, ka ji inna na kirana. Gashi dare yayi kuma, ka ce za ka koma cikin jaji." Kamota ya kuma yi cikin lanƙwasa kai kamar yaro. Ya ce, "Ni dai a'a, wallahi na gaji. Mu tafi tare kawai, in ba so kike na shiga wani halin ba." Za ta yi magana kenan ta kuma jin kiran inna, ido ta zaro cikin shafa kansa da ya manna da kirjinta yana murza ta. Ido ta limshe tana, "Wayyo Hammana, za ka zautar da ni fa. Ka ji fa inna na kira na." Zare bakinsa ya a hankali ya kuma manna hannunsa kan ƙirjin nata. Ido ya tsira mata cikin raɗa ya ce, "Kai, wannan tsohuwar fitina tana da yawa. Ki amsa mata mu huta, daga nan ba zan fita ba sai ta yi bacci." Ganin bayi da niyyar sake ta ne yasa cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Na inna, yanzu dai na shiga, ban fara wankan ba ma, ke kam ki bacci, ki yi kwanciyar ki. To in kin fito ga maganin ki ki sha." To kawai ta ce. Sannan ta kalli Janaral da ya susuce a kirjinta, murya can ƙasa ta ce, "Allah ko Hamma zan yi kuka fa." Hannunta ya jawo ya cusa a jikinsa, murya a raunane ya ce, "Ni fa zan iya rasa lafiyata. Please Minali, mu koma gidanmu, babu kowa a can daga ni sai ke." A zahiri ta ji tausayinsa, so amma kuma tana tsoronsa. Rungume juna suka kuma yi tare da cewa sassaucin abin da ke damun su su duka biyu. Ita kuwa inna kan gado ta zauna tana yin addu'ar kwanciya kenan. Ramadan ya shigo daga falo yake ta kiran, "Hamma Aliyu, Hamma Aliyu, ƙarfe 11:55 fa baka tafi ba? Abba na kira, ka zo, ka zo ka tafi, tunda ka ce ba kwana za ka yi ba." Tunda ya ji Abba ne yake kiransa ya dan sake ta cikin kasala, ya manna bel ɗinsa tare da manne boturar rigarsa. Hannunsa ya sanya tallafo haɓarta cikin so, ya haɗa lips ɗinsu. A daidai lokacin kuma Ramadan ya sake zuga mashi kira, "Hamma Aliyu." Ba tare da tuna komai ba ya ce, "Na'am, ga nan zuwa." Inna kam ido ta ɗan fitar cikin mamaki ta sake cewa, "Body?" Cikin mantuwa Minal ɗin ma ta ce, "Na'am." Tana amsawa kuma sai suka ankara da cewa inna da Ramadan sun gane su duka biyu suna cikin toilet. Inna kam ido ta ɗan fitar cikin mamaki ta sake cewa, "Body?"
Cikin mantuwa Minal ɗin ma ta ce na'am. Tana amsa kuma sai suka ankara da cewa Inna da Ramadan sun gane su duka biyu suna cikin toilet ɗin. Idon Minal ta zaro tare da cewa, "Hamma, ka amsa?" Shi kam Janaral kunya ce da takaici suka rufe shi. Wai mutum da matarsa a mai da shi kamar ɓarawo? Bai kula ta ba sai lips ɗinta ya murza iya son ransa. Sannan ya sake ta yana haki kamar wanda ya gudun fanfalaki. Idonsa ya yi jazar, fuska a martuke ya ce, "Minal, ba kya tausaya min? Ke da gidanki kin wani dawo gida kin zauna kin bar ni kamar wani mara mata." Sai ya juya ya fice fuska a murtuke. Shi kuwa Ramadan dama tun da ya ji suna tare da Minal ya fice abinsa. Ita ma Inna sai ta kwanta ta limshe ido kawai. Shi kuwa Janaral a janaral ɗinsa ya fito don tabbas ya ji kunyar abin. A bakin gate ya samu Abba, cikin girmamawa ya mishi sai da safe, sannan ya tafi. Ran shi cike da kunna. Ita kuwa Minal gaba ɗaya sai ta ji tausayin shi, ganin yadda ya koma ga ransa ya ɓaci da ita. Shi yasa ita ma sai kawai ta tsinci kanta cikin baƙin hali. Tana fitowa maganin ta sha, sannan ta fito falo a hankali take kiran ya Ramadan. Ramadan kuwa da yanzu ya fito fat ɗin Ammi, shi falon innan ya nufa. Yana zuwa ya ce, "Baddi, menene na kira da daren nan kuma?" Fuska a tsuke ta ce, "Ni ka kira min Hamma Aliyu a wayarka." Kai sun kuyar dan dariya ke son kubce masa. Kiran shi ya sannan ya miƙa mata wayar, sannan ya fice. Kan tirisita ta kwanta tana jin wayar na ringin, bai ɗaga ba har sai da ya kusan tsinkewa, sannan ta ji yana cewa, "Menene kuma, Ramadan?" Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Hamma, ni ce fa." A kwafile ya ce, "Menene zaki kira ni? Me zaki ce min?" Cikin sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri Hammana, ka gafarce ni, na ga kamar ranka ya ɓaci da ni. Baki da matsala da ni ai, shi yasa kike min abin da kike so. Kina sane ina da muradin ki a kusa da ni, ba kya so na ne ai, shi ya sanya." A maraidaice ta ce, "Ka yi haƙuri Hammana, wallahi ina son ka." Murmushi ya tare da jin daɗin furucinta, a zahiri kuma cewa ya a'a kam, sai kawai ya kashe wayarsa. Ita kuwa Minal haka ta kwana cikin damuwa. Da asuba ko kusan da addu'a ta tashi a firgice don mafarkin da ta yi hammanta ya rasu. Tana zub da kwalla ta gaya wa Inna. Daga nan kuma ta wuni cikin baƙin hali. Haka ta wuni har dare, ko da Inna ta matsa mata da naci da tambayar dalilinta na haɗa fuska, kawai sai ta kama zub da kwalla. Wasa-wasa Inna ta ga abu fa zai zame mata gaske, har ta fara shesheka ma. Hakan ne yasa ta je ta kira Ammi. Amin na zuwa kuma ta sa ta a gaba cikin lumana ta ce, "Me yake miki ciwo ne, Boddi?" Kai ta girgiza cikin zub da kwalla ta ce, "Babu komai Ammi, zuciyata ne ke tsinkewa." Ido Ammi ta tsira mata sannan ta ce, "To me yasa zuciyar taki take tsinkewa?" Kai ta sunkuyar cikin murza yatsun kafarta ta ce, "Ammi, na yi mafarkin Hamma ya rasu ne, kuma tun da garin ya waye ya Ramadan ke ta kiransa baya ɗagawa." Sai kuma hawaye cir cir cir. Ita ko Ami murmushi kawai ta tare da cewa, "To bari yanzu." Ita ko Inna hararta ta tare da cewa, "To kice koma gun mijinki kike so mana, haka kawai ki tsaron man bakin hali, wato shegiyar tsohuwa ta shiga tsakaninki da mijinki ko?" Ita dai cip ɗinta ta sai hawaye. Ita kuwa Ami ɗakin Abba ta nufa, cikin murmushi ta yi mishi bayani. Shi ma dariya ya tare da cewa, "Ku ne ba ku san shakuwar da ke tsakanin Haidar da Minal ba, da kun sani da ba za ku riƙe ta ba. Yanzu yanzu ku sa Ramadan ya maida ta ɗakinta gidan mijinta." To Ami ta ce ta fice tana murmushi. A falo ta samu Ramadan da Abdul suna zaune suna ta firarsu. A kyan Abba ta gaya musu sannan ta tasa su a gaba har falon Inna. Suna zuwa ta ce, "Inna, Abban ya ce Ramadan ya maida ta gidanta yanzu." Inna kamar a haɗe ta ce, "To ga ta nan. Ani da ta bani mamaki. Wato Aliyu ya fi mata ni, yaushe ma kika san shin?" Ita kam Ammi dariya kawai take masu sannan ta ce, "Badi, tashi ku tafi maza maza kar Abba ya fito ya samu ba ku tafi ba." Cikin sanyi ta miƙe abinta ta bi bayan su Ramadan har sun fita. Inna ta kuma biyo ta da 'yan robar haɗin ta ce, "Gashi ki ja, ki sha, ki je kuma ki same shi daram ya fi maki ni." Karɓa ta murya na rawa ta ce, "Na gode Inna, kuma ni ina son ki, Hamma Aliyu bai fi mini ku ba, dan ba shi da lafiya ne shi ya sanya." Murmushi Inna ta sannan suka yi sallama. A motar ta shan haɗin nata, Ramadan da Abdul ko firarsa kawai suke yi. Suna sauke ta suka raka ta har bakin falo, suna tura ƙofar kuma ta buɗu. Ganin hakan ya sa Ramadan ya kalle ta cikin murmushi, ya ce, "To madam, sai da safe, mu za mu koma." A kunyace ta ce, "To Allah kiyaye hanya." Suna tafiya ita kuma ta shige cikin falon. A hankali take takawa tare da yin sallama. Shi kuwa Janar tun da ya fito wanka ya kwanta a ƙasa kan kafet, ya yi rabda ciki yana jin zafin yadda aka riƙe mishi mata. A haka bacci ya sace sa. A hankali ta shigo cikin ɗakin, ganin shi a kwance ya sa ta ƙara sagon shi da sauri, tana zuwa ta zauna a hankali.
Ta fara kiransa tana ɗan taɓa ƙirjinsa. Kiran farko da ta ya farka, amma sai ya yi shiru yana jin yadda take shafa ƙirjinsa, sai kuma ya ji ta fara kuka. A hankali tare da manna kanta a ƙirjinsa tana, "Hamma, hamma na, ka buɗe idonka, wallahi ina son ka, kar ka mutu mu, ka ga gani na dawo kusa da kai." Rungume ta yi tare da haɗe bakin sori ɗaya. Kisan ɗinta ya rinƙa yi a buƙace cikin sanyi ya ce, "Minal, kin matar da zuciyata da sanki, ki taimaka kar ki sake yin nesa da ni." Kanshi ta shafa cikin kuka ta ce, "Hamma na, na yi mafarkin ka mutu, gaba ɗaya hankali na ya tashi." Rungumar ta yana cire mata rigar jikinta ya ce, "Minal, ki daina yin kuka, ki kaddara a ranki sai lokaci yayi za mu rabu." Daga nan kuma ya canza salon, daga daga ta yi cak sai akan gado. Gaba ɗaya sun rikice wa juna, don ita ma Minal tsimin gyambu yana aiki. Ta biya mishi sai juya juna suke yi. A hankali ta riƙe hannun shi, jin ya mata rumfa da ƙirjin shi. Cikin tsoro ta ce, "Hammana, ina jin tsoro, zafi fa." Kan da ya shafa murya can ƙasa ya ce, "Insha Allah ba za ki ji zafi ba, zan bi ki a hankali." "To hamma, a hankali fa," ta ce mashi cikin rawan murya. Haka suka raya wannan daren cikin ƙaunar juna da soyayya. Janar ya murji gara iya son ransa. Ita kuwa Minal ta zuba mashi raki da shagwaba da sakalci. Shi kuwa duk ya susuce mata. Daga nan kuma Minal ta zama 'yar hannu, ba ta wasa da buƙatun hammanta. Bayan shekara ɗaya. Haka rayuwa ta yi ta juya masu cikin so da ƙaunar juna. Daga Jabir da Raihana ma rayuwa ta yi musu daɗi, suna rayuwa cikin tsabtatacciyar soyayya. Kaftin Sani ma da Nafisat su ma alhamdulillah. Su Baffa kuma su Abba sun hana su komawa Gyambu Membila. Sai suka sa aka kwaso rabin dukiyarsu aka ajiye a rugogin da ke kusa da Kaduna. Rabi kuma suka bar su a can. Lokaci-lokaci suna zuwa Membilan ziyara. Tare da Lari mai kambun baka, inda a yanzu ta nutsu ganin yanzu ita ce abin tausayi. Ta nutsu ta tuba don Allah su Bafa, rayuwa kuma ta yi masa daɗi su. Mama kuma tana ta tuba da istighfari da azumi don neman yardar Allah. Zuriyar su Alhaji Ibrahim Mai Dala su ma alhamdulillahi sun samu kwanciyar hankali. Bayan shekara 4. Ramadan ne tsaye a tsakiyar falo, Janar Aliyu da Minal suna shirya 'yan yaransu guda biyu. Namijin shine babba, sunan shi Adnan, sai mace ita kuma sunanta Hanna. Yara kyawawa masu kwarjini, sai wasu yara biyu da ke makale da Janar Ashraf, 'yar Dr. Jabir da Raihana. Sai Afan ɗan Kaftin Sani kuma da Nafisat, wanda sun bawa ya Amir shi tunda shi bai samu haihuwa ba. Nafisat kuma tana da wani cikin. Ramadan da Abdul ma sun yi aure, yanzu haka Ramadan zai kwashi yaran ne su tafi gidan shi da ke kusa da gidan Dr. Jabir a cikin gidajen da ke cikin asibitin Cika. Suna gama shirya su, Adnan ya sumbaci kumatan abban shi tare da cewa, "Abba na, sai mun dawo." Marmashi ya kawo hannu ya sumbaci goshinta ya ce, "Allah ya kai ku lafiya." Gaba ɗaya suka amsa masa da amin, sannan ya sumbaci Ashraf da Affan. Daga nan kuma suka fice suka tafi suna tsalle, shi ma Ramadan bin sai a baya yana murmushi suna fita. Janar ya rungume milalinsa suka yi cikin bedroom kan gado suka kwanta tare da makalewa juna. Cikin rawar jiki Janar ya cusa hannunsa a cikin rigarta, baki na rawa ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin. Na gode wa Allah da ya bani yar Fulani, da na yi garaje sai na yi nadama a rayuwata. Miyos miti lallai tabbas namiji baya kaɗan, amma fa a gun matarsa tamkar yaro yake. Haka zai sa a tausaya wa juna. Daga nan sai mace ta bandirawo a gun mijinta har su juye su koma bandirabe." Ido ya tsira mata tare da cewa, "Habibati, Arabtu Hesh, masoyiyata, kin san me?" Kai ta girgiza mashi tare da turo mashi kirjinta. A hankali ya ce, "Kunta anzifu alasa irin nisa. Kin zamo gwanin tsafta akan sauran mata. Kanatu wa in kuntu fil maktabi la ajiduriha jinnis jismik. Ya kasance ko ina ofis ne kamshin jikinki nake ji. Alal haƙiƙati li ajali haza nasarta qalbi. Gaskiya ko akan wannan kin yi nasarar zuciyata. Kulli yaumin kuntu fi kisati hubbiki. Kullum ina cikin labarin sanki. Laisa li misluki abada. Gare ni baki da tamka. Sai ya kuma susucewa kan surar jikinta tare da jawo masa blanket. Ita ma kuma hannu ta sa tana mishi wani salon so tare da cewa, "Ai an tallazi allamani haza min qabli kalli shaiwa likaramatika la shay'u sa'aban minni. Mai gidana, ai kai ne ka koya min wannan kafin komai, kuma ni a wajen biyayyarka babu wani abin da yake zama mai wahala a wajena."
Farhatu li hazaka ya azizi, na yi farin ciki da samun ka ya mai gida. Rungume juna suka yi, ita kuwa Minal jawo shi ta kanta tare da raɗa masa. Zauji, ilam kama kanatil da a cika, ka hari alayya kazalika, ka hari alayya tarkizu farhak. Mijina, ka sani kamar yadda biyayyarka ta zama wajibi a kaina, haka ya zama dole in kula da farin cikinka. Janar kam wani irin runguma yi mata tare da rufe su da blanket suka rufe kirif. Duk suka yi ajiyar zuciya suna murmushi. Safiya ma murmushin take, sannan ta jinjina kai ta sauya alamun tausayi. A nan ma suka gyara zama suna dubanta. Akwai wani abu ne? Shamsiya ta tambaya tana dubanta ta jinjina kai. Ku gyara zama. Duk yadda kuke son soyayya irin na Aliyu da Minar, wanda za ku ji a yanzu ba komai ba ne akan na Ummul da Umar da Usman. Na rantse da Allah sai da na yi kuka har idanuna suna ciwo. Ku zauna sosai ku bani aron hankalinku. Duk suka natsu suna duban Safiya. Suna isowa kan layin unguwar tasu, Usman ya dafa kafaɗan abokinsa Nura da ke jan motar tasu cikin ɗan fiddo ido ya ce, To masu saurare, a nan za mu dakata.